Kimanin kwana 3 kenan ana faɗa tsakanin Davido da Tiwa Savage, kuma ba a taɓa tunanin za su yi faɗa ba. Har ta kai ta kawo Tiwa Savage ta tura Davido warning ta DM ɗinsa, take cewa kada ya kuskure ƙara mata magana again. Ta ce ta gaji da mugayen halayensa da kuma muguntarsa da yake yi mata. Tiwa Savage bata tsaya nan ba, sai ta tafi police sai ta yi complain akan Davido. To ga yadda labarin ya samu asali. Ita dai asali Tiwa Savage ta yi posting ɗin hotonta da ita da tsohuwar budurwar Davido, wanda wannan budurwar tashi ta haifa masa ɗa. Bacin da cewa wannan budurwar tashi ta haifa masa ya, to sai wannan budurwar tashi ta yi posting ɗin chatting ɗin yarsa tana yin meet complain da cewa babanta fa baya kula ta. Wannan posting ɗin chat ɗin sai je har Insta blog Naija. To ganda cewa Tiwa Savage ƙawarsa ce nan Aminiya ta yi wannan posting, sai ke tare da cewa kamar tana haɗa kai da wannan tsohuwar budurwar tasu ce domin su tsokane shi a story. Kamar da Tiwa Savage ɗin ta gaya BBC, ta ce shi Davido ɗin yana tare da cewa kamar sun yi ne domin su ci masa fuska ko su wulaƙanta shi haka a story ɗinsu. Wanda daga nan ne ya kai wa mutual friends ɗinsu da suke tare cewa ta Tiwa Savage ta kula. Ita kuma take ganin da cewa wannan ciwon da ya ta kula kamar yana threatening rayuwarta ne. Nan take ta ranka ya tafi police ta yi ta kai ƙararsa. Wannan da shine abin da Tiwa Savage ta gaya a BBC. Akwai labarai da yawa da suke yawo. Shin a ra'ayinku wani ne ya fi gaskiya? Davido ne kuma Tiwa Savage ne? Allah samu dace.